Ba da mata aure nake magana ba.
A wallahi ba mata aure ba ce, ba da aure.
Allahu akbar kabira. Amma Allah ya
عليل يؤجى بالمحصاب وانزلا ولا يبكي عن هذه مدة أولا وأكرم به مغنت هراه وانزلا.
Na lami kenan, na lami, na lami.
أحق عباد الله بالمجد والعلا له أعلى الجنان مبوء.
Kai matsiyacin yaro ne, kai ba tsinannen ba ƙaramin tsinannen yaro ba ne.
To me nai?
Yar mutane tana wucewa ka laɓe ka ja danko ka sakan mata.
Amma saboda makaryaci ne kai, yawa za ka zo ka dinga gaya mu maganganu a gaban mabata, wallahi baka isa ba wallahi.
A'a wallahi.
Wallahi.
Sam.
Ba dan Allah ya sa yaro ya zama babba ba, ai da shi zaki taho mana.
A'a kai ba. Girman jiki ne kawai. Ai ƙaramin yaro ne, ba su shekaru ne da shi ba.
Allahu akbar kabira, kice gidan madara ne.
Aƙalla kai ne na tara.
Aure nawa?
Tara.
Tara.
Kuma duk inda ta aure yana jikinta, ba sa rabu.
Kai. Tara.
Eh.
Salmanu.
Gaskiya ne, ai karatun ma ba ɗaya ba ne.
Yawwa, kin san ku UVE kuka yi, mu kuma UPE muka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da nake so in tabbatar maka a nan wajen, shi ma litin da ka ɗauke shi ka kai shi, shi yake ɗore mai gindi duk iya shege, duk rashin mutuncin da yaron nan yake yi, kakansa ne yake ɗore mai gindi.
Wallahi baba, da a ce na fita mun yi ido biyu da ni da wannan mutumin, na rantse da Allah ko sai na mishi wulakanci, na ci mutuncin shi, wallahi na keta shi.
Baba ne, baba ne, baba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dara ta ci gida, dara ta ci gida kakana na.
Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake.
Fatima, I love you.
Ba kira na yayi ba. Maybe kwana yake yi. Ya kamata in saba da haka.
I love you.
I love you too. I love you too.
Matsala ta da ke, kin cika yawan kula.
Oho dai, sai ka cinye kuma sannan ga tea ɗinka ka sha.
In ba mutum yana cikin matsalar kula ba, a ce mutum in zai je meeting sai ya karya da sanyin safe sannan ya fita.
To in ka sake magana barin ka.
A'a, yi haƙuri. Ba zan sake ba. Na gode. Ya Sa'ada jiya?
Me ya faru jiya?
Bata je bikin Ahmad ɗin ba ne?
Au, wai kana nufin ko ta shiga cikin damuwa?
To in ma ta shiga cikin damuwa ai daidai ne, abin ne ba daɗi.
Hello, Felicia. Mu haɗu da ke a kotu nan da awa ɗaya. Eh, ba zan je ofis ba. Mu haɗu. Ok. Wai kai kana nufin ko ta shiga cikin damuwa? Ai ba abin da ya same ta. Sai wani shasharewa ma kawai ta. A'a. Wai me kake yi ne?
Ashe da fita zaki yi? Ni zaki bar nan karya fita, ke zaki fita da yunwa?
A'a, ba inda za ni, kotu kawai zan je, awa ɗaya zan dawo.
Sai kin yi breakfast. Ko ni ma in haƙura da breakfast ɗin. In fita, duk mu fita da yunwa haka.
To shi kenan, na ji.
That's better. Kin san ni ma na cika matsananciyar kulan ko?
A kana da shi sa.
Na so mu zaman farin ciki irin na Daddy da Mommy har tsufar mu. Amma ka zaɓar min baƙin ciki saɓanin farin ciki da na so maka, Ahmad.
Wayyo wayyo ni Allah. Wayyo wayyo. Ina zan sa kaina ne?
Ba a taɓa samun wanda ya hana ni bacci ya kwana lafiya ba, ko da kuwa kai ne. Na so ka, Ahmad. Idan ka ga ka huta, to wallahi na mallake ka ne. Dan kai nawa ne, mallaki na ne, babu wanda ya isa ya ƙwace min kai.
Waye zai faɗan abin da tun da ni ban gano ba? Waye zai faɗan?
Anti, ko lafiya?
Ah, amarya kenan, ba kya laifi. Tashi lafiya ƙalau. Me ya fito da ke da sassafen nan?
Na zo in ga me ake yi in sa hannu.
A'a, a'a, na amarsu ta ango. Ai a kwana a hantsi sai kyakkyawa. Sammako sai mummuna. Ai bai kamata a ce amarya da sanyin safe a kicin ba.
Ai tun da na zo gidan nan, abin da za ku ci duka ni ya kamata in yi. Shi yasa na zo in yi.
Ne ki rufa min asiri, in mutu maza su kai ni. Kin gani abin da nake son ki da ki tafi ki je ki kwanciyar ki.
Kada ma kin gani ki warin albasa ya taɓa ki.
Hajiya ta tashi kwana?
A'a. Hajiya bata tashi ba, sai ƙarfe 10 take tashi.
Ok, in ta tashi da me take karyawa?
A'a, amarya, ki rufa min asiri. Ki babbatin karyawan nan. Ki dai je ki koma ɗaki ki huta ake.
Ni dai na fi so in karya da abin da kyawawan hannun amarya suka girka.
Barka da asuba, Alhaji Ahmad.
Baba Saude.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Yau Baba Saude an huta ce, ki je ki huta. Kicin ɗin nan yau na amarya da angonta ne.
Allah ya sanya alkhairi, Allah ba da zaman lafiya, a sha soyayya lafiya.
Ah. Amarya. Me kuma ke kaɗa mu kai?
Don Allah ka je ka yi kwana ka bar ni yi aikina.
A'a. Abin da yake ɗebe min kewa, abin da yake sa ni farin ciki shine in ganki kina cikin farin ciki. Shi yasa ma na ce a bar ki ki wannan girkin, na tabbata zai sa ki farin ciki. Na tabbata ke ma kuma kina son abin da zai sa ni farin ciki. Amma kin san me yake sa ni farin ciki? Abin da yake sa ni farin ciki shine in ga ina taya ki aikace aikace.
Saboda me?
Saboda ba zan iya zuwa in zauna a ɗaki ko a falo ke kuma kina kicin kina aiki ba. Na tabbata zan yi missing ɗinki. Saboda haka don Allah kada ki kore ni a cikin kicin ɗin nan.
Allah na gode maka da ka bani mijin da ke so na kuma yake sa ni dariya kowane lokaci. Mijin Fatima, you are so funny.
Kin gani kuma har cikin raina nake gaya miki waɗannan maganganun.
Don Allah ka bar kicin nan saboda in ka saura nan ga soyayya zalla za mu saurayi.
Don Allah kada ki kore ni saboda idan na bar nan gurin zan rinƙa missing ɗinki. Saboda haka ki bar ni kawai mu yi aikin nan.
To mu yi aikin.
Alhamdulillah. Ah, bari mu fa.
A'a, ban da albasa. Domin ban son kan yanka hannunka. Ka sake sabon aiki.
Bari in tafi, ina da kes a kotu. Sai na dawo.
A da lafiya ne. Unknown number kuma? Hello?
Alo, Ajaju. Eh, patient ɗinki ne.
Oh, mara lafiya na ne na gidan su Ahmad ko?
Eh.
Wai kai da kana tunanin wai kawai sai ka kama hanya ka tafi ba tare da mun sallama ba.
Ai, to kafin nan bari in ɗan leƙa in gani ko amarya ba ta kusa kafin baka ansa. Ah, kana ji? Da Allah Ahmad kar ka bari in yi missing flight.
Ah, to kuma dai menene?
Eh.
Dole dai sai ka tsaya ka ci girkin mu.
Girkin ku kai da wa?
Ok, kada ka damu. Zan sa maka kati yanzu. Amma kana ji, ka kira ni yanzu ka buɗe numban ka. Ok, sai na zo dubiya. Ok, bye.
Kai, kanan nan fa akwai samuwa. A sa maka kati kuma a baka kuɗin dubiya. Kai, gaskiya ne. Bari in shiga in sa riga. In ga me zan samu a gurin oga ina zuwa.
Don Allah abokin kana nufin da kai da Fatima kuka yi wannan girkin?
A'a, barka da tsakani da Allah. Ni dai aiki na mai tsumin wancan, ajiye wancan, ɗauko min wancan. Nuna min gas a gas.
Ku ce ɗan karo ne kai kawai. Dan Allah tana ina ma kira min ita mai sallama.
Yanzu Fatima ce har ta tashi ta min girki haka?
Hajiya. Wallahi Hajiya, ba yanda ban yi da ita ba, na ce Fatima ki bar girki nan, sai cewa ta ai tun da dai Allah ya kata gidan nan tun ta da shan duk a hannunta yake. Yanzu ma Shayi na baro ta tana haɗa miki.
Ai daga ganin yarinyar nan 'yar gidan mutunci ce. Ta samu tarbiyya sosai wallahi. Alhamdulillahi.
Ya ina kwana?
Baƙuwa? Baƙuwa dai, ina gajiya.
Baƙuwa? Mutum da gidansa? Ai kira shi da baƙo? Ai ni ba baƙuwa bane. Gidana ne nan.
A Fatima. Kai Fatima. Ba ki gaji ba, daga tashin ki nan da na haki zauna ki shirya abinci ki zo kina ta su shayi su waye, gashi nan kina ta ƙanshin amarcin ki. Ya kuke?
Hajiya ku lafiya.
Lafiya lau, ina gajiya. Yanzu ke dai kin cika rigima wallahi, kina amarcin ki, kina ƙanshin amarcin ki, ki tashi ki shiga kicin kina faman ɗawainiyar girki. To an gode, Allah miki albarka. Allah ba ku zaman lafiya.
Amin amin. Ni ma sai ki gaishe ni aiko? Tunda uwar mijinki ne, matar uban mijinki, kin ga na zama sirkarki.
Fatake, fatake.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count, ko low sperm motor rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Ke, me haka?
Wallahi yayi duka sauro ne a ɗakin nan.
Sauro ne matsalar ku?
Eh. Maganin sauro na gaske, Boxer Pro, Boxer Mosquito Stick da kuma Boxer Mosquito Coil. Boxer maganin ƙanana da manyan ƙwari.
Allah yarinya ta yi goshi. To ai kaya ba su haɗu ba.
Hajiya, duk wannan uban kayan?
To ai ni ban ga boxer stick ba.
Ni ma ban ga boxer coil ba.
Ba kuma boxer spray.
Hajiya, ai an yi gajan haƙuri.
Yanzu kan kaya sun haɗu. Lallai kuna so in baku atika.
Kunna Boxer domin bacci cikin walwala.
Yanzu yaron nan, bikin nan ya kusa saura 'yan kwanaki kaɗan, har yanzu ba a haɗa lefen nan ba.
Mama kenan, wannan ba wata matsala ba ce.
To ko dai a can ƙasar za ka haɗa kayan?
Haba Ahmad, so kake mu ji kunya? A ce fa har yanzu ba a haɗa kayan lefe ba.
Haba magiya, ke ma dai da alama baki da labarin Nura Mai Damas ko?
Idan.
Kuna buƙatar haɗa kayan lefenku, to ku waiwayi gidan atamfa, wato Mai Damask, domin suna da komai da za ku buƙata. Ku dai ku ziyarci shagunan Nura Mai Damask Nigeria Limited da ke a lamba 8 Baya Jiddo, gidan Inuwa Mai Mai, Lebanon Road, Kwari Market, Kano, Nigeria.
Yaro ashe ya san abin da ya
Nura Mai Damask, Nura Mai Damask atamfa.
Fatake, fatake.
Kaga Ahmad, na Allah mu je ka gai ni gaida Hajiya, kar ka ja min kwairi.
Duk wannan sauri saurin da kake na san kawai bazawarar ka ne.
Ah, normal ka ce ka tashi kenan.
Wallahi na tashi ranka dai. Kawai dai ka san bai wani matsala, ishanu ne.
To kai kun batar da ni, me kuma ishanu?
Yana nufin barazana ne.
Amma kuma shine ka ɗaga mana hankali jiya?
Oga, ai baka san halin mami ba ne. Mami tana da matsala, idan ba nuna ne zan kashe kaina ba. Kwata-kwata sai ta tashi bikin, shi yasa kawai eh.
Nan gidana ne, gidan mijina ne.
Kai?
Saboda tsabar asirinki kika hana shi zama da kowace mace. To bari aboki ya zo. Hamidu, kin san ya gaya miki cewa yana da wata matar a Legas. To tare muka zo da ɗana, ni ce nan uwarsa tala. Bari ya zo Hamidin, kya gano komai lokacin.
Ke, ɗayan tambaye ki. Wai wani magana kike faɗa ne wannan wanda ban fahimce shi ba? Me kike nufi da wannan magana?
Idan Hamidin ya zo, za ki gane me nake nufi. Eh eh.
Har lafiya Hajjaji. An da zuwa. An da zuwa Hajjaji.
Mai suna uncle, kwantar da hankalinka, ba wajen Ahmad na zo ba. Ina da fashion ne a ciki, ko sun fita?
Eh, haba Hajiya. Ai gidanki ne. Ai gidanki ne Hajiya. Ai in dai mara lafiya ne dan Lagos suna ciki.
Kai ma kana da ranar da za ka yi mana bata zo ba ne. Ga wannan.
To Hajiya.
Yawwa.
Rai bakon duniya. Alhaji Jakada.
Ban taɓa kawowa cewa baba zai bar duniya da wuri ba.
To duniyar kenan, mutumin kirki. Kwana-kwanan nan fa na haɗu da shi a Nima a Gosulo. Amma muka gaisa, ina zuwa shago sai na ji mummunan labari.
A Nima kace fa?
Wai ba Nima ba, hanyar kai. Ba ni sunan garin nan. To, wato dai abinda da nake son faɗa, burin Alhaji da ya ga kai ma ga iyali ga zuri'a ka zuba da sauransu, amma makirin nan mummuni ya hana ruwa gudu. Domin shi ya yi ruwa ya tsaki ya shiga ya fita ya hana auren ka da Fatima, kuma ma da zulumin shi ya je ya aure ta fita zama matarsa.
Ya hana aure da Fatima?
Ka ce ni na faɗa ma wannan. To amma ka san da Allah yake karimin rahim, sai aka je ƙarshe shi ne ma ya kasance wali ne.
Tun da ya bi har Agadas, a can sai je zama waliyi. Kaga Allah shi ba taimako.
Yanzu me kake so a bashi?
A shawara zan bayar. Allah ya sa dai ku ɗauka. A matsayinku na magada, ni dai ɗan zancen kuɗi na bashi tsakanin marigayi da Mummuni. Ban ga alamar Mummuni zai iya biyan wannan kuɗi ba. Sa ku sanya za a warware wannan.
To yanzu nawa kake so a bashi?
Masha Allah, ka yi tambaya. Ai lissafi za a yi. Kawai sai a duba a nemo kuɗinsa, a tumfaye a biya shi, kaga shi kenan sai kawai magada ku riƙe.
Kai, wallahi da a ce dai zan samu dama a ce a maida ni zamanin su baba yadda suka fita suke fataucin nan. Wallahi gaskiya da na nema musu uzuri. Amma kaga yanzu ba yadda zan yi nema musu uzuri.
Ina gaya ma ko ka koma ba wani uzuri da zaka samu. Harka ce ta haɗu da hali da rashin control kawai.
Yanzu dan Allah a ce mutum irin Ahmad a ce yana da wani ƙani lalataccen aboki. Kaga abun bai yi kyau ba ai.
Haka ne. Amma fa ni lokacin da mahaifiyata ta matsa min ba ta yadda na aure a kudu ba sai na dawo arewa na yi aure. Ka san me ya hana ni?
Sai ka faɗa.
Wallahi ina gudun kada na je na ƙare da auren ƙanwata. Dan ina gaya ma mahaifinmu duk garin da ya je yana da iyali.
Wallahi gaskiya ne yana faruwa. Yanzu ka duba kamar ni mahaifiyata 'yar Sierra Leone ce kuma ta ɗauke ni ta kai ni biki. Gashi na yanzu na dawo na zo ina neman mahaifina ina ta shan wahala, yana raye ina raye, ko zan haɗu da shi ko ba zan haɗu da shi ba Allah ne ya barwa kansa sani.
Amma fa duk da haka ina gaya ma gwara fataken da ba su aure suke suna raye sunna. Fataken yanzu da yawansu banda aje matan banza ba abin da suka kware a kai.
Sorry, I had to answer this call.
Okay, no wahala.
Hello? Ça va? Ça va bien? Comment les familles? Hadi. Afuwan da Allah. Yanzu a ce alal misali gashi nan dai. Eh. To ka gani gashi nan kai yanzu har ka je can Agadas ɗin. Kuma gashi nan har za a yi baiko a ce babban aboki bai zo ba. Wallahi matsalar da aka samu to ka ga na taho ina nema in haɗu da mahaifina. Gashi nan ina ta shan wahala kuma ban haɗu da shi ba. Dan Allah ka yi haƙuri. Eh, ka yi haƙuri. Nan da kwana 3 insha Allah zan baro Najeriya in na samu na haɗu da shi dan Allah. Hello? Hello? Has a problem.
Ina gaya ma abokin nan nawa na Agadas ya kama da son wata yarinya. Ya samu scholarship ma a London amma ba zai koma ba. Wai shi lallai sai an gama auren tukuna zai tafi. Ai sai godiya.
Kai, Allah ya kyauta.
Amin dan nabiyar rama.
Let me call him again.
Okay.
Allah kaga problem ɗin network.
Haka fa yake, haka ake fama.
Ke kaɗai ce kika fi wannan turaren wutan ƙamshi duk duniya.
Ya na gan kana ɓoye damuwanka cikin wanga hayaki. Me ke damunka, mijin Fatima?
Wato ina zaune a falon Hajiya sai na waiga sai na ga ban ganki ba a cikin falon. Gaba ɗaya kawai sai na ji na kasa samun nutsuwa. In tashi kuma ba abin in biyo ki ba.
Ai na gan kamar maganar na gida ne, shi sa na bar wurin.
Fatima, to ke bare ce?
Ba haka nake nufi ba.
Fatima, ashe aboki ƙanina ne na jini. Hajiya ta tabbatar min da haka.
To ai ka samu karuwa, shi ka kama shi hannu biyu.
To ai problem ɗin sangartacce ne, kwata-kwata bai samu tarbiyya mai kyau ba.
Yanzu kai ma ka zama ɗan gidan nan yanzu?
Kuma ƙanin Alhaji Ahmad ba. Wato da kika ganni nan ina cikin murna. Allah.
Congratulations, dear.
Thank you. Ina fa son Oga Ahmad da kika gani. Wallahi ina ji da shi sosai.
Amma na ga yana son batunka sosai, shi yasa don haka za ka yi ka gyara shi.
Amma ya aka yi kika san yana sona?
Na san haka saboda na ga yadda ya ji ma kanshi ciwo saboda ya hana umman shi ba ta auren mu.
To idan shi aka yi haka da shi, to ita mahaifiyar tashi ba.
To wannan shine gaskiyar magana. Ba ki da gadon baba. Kuma duk wani abu da kika sani wanda baba ya tara, to an yi jinyarsa da shi. Wannan gidan da kike gani, Ahmad ne ya gina gidansa da hannun shi, ya zo ya kawo mahaifiyarsa ya sata a ciki. Ahmad shine gatan wannan family ɗin namu. Saboda haka dan kina da ɗa a wannan gidan namu, ma'ana ƙaninmu, to ba shi zai sa kawai mu zuba miki ido ki zo ki yi abin da kika ga dama ba. Haka ba zai yiwu ba.
Ko ma me zan yi, ba zan ci wa Alhaji Ahmad mutunci ba.
Kika ce ba za ki ci wa Alhaji Ahmad mutunci ba. Abin da kika wa yarinya na ɗazu shi kuma me sunansa?
Hajiya babba, a yi haƙuri.
To haka dai ya fi miki, don ki zauna da kowa lafiya a cikin gidan nan.
Fatake, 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 fatake.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sannu da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku.
Haba, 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 wannan wani irin bala'i ne haka?
Ki koma ciki mana.
To ai daga ɗakin na fito, azabar sauro ne suka addabe ni suka sa na fito waje.
Ba ki da labarin maganin sauro Super Kill?
Maganin sauro Super Kill?
Super Kill ya kashe sauro ƙwarai kuwa.
Ka ce kenan kana so ka sanar da ni cewa idan muka kunna Super Kill za mu yi bacci cikin farin ciki da kwanciyar hankali.
Super Kill.
Sayan nagari.
Mai da kuɗi gida.
Super Kill ya kashe sauro urmus don bacci cikin walwala.
Dare lokaci ne na nutsuwa yayin da barci ya kama ka amma kuma sauro ya hana ka, to baka da matsala. Kawai fesa Super Kill na feshi ko ka kunna Super Kill na hayaki ya kori sauro ya kashe sauro, kai kuma kai barci cikin walwala. Super Kill maganin sauro na gaske.
Kana buƙatar ka zauna tare da yayanka, kuma mahaifiyarka tana buƙatar ku zauna tare.
Kamar ya, kina nufin na bar 'yan uwana na je na bi wacce ta kasa bani tarbiyya ta gari ne koya?
Ina nufin ka zauna tare da ita a cikin 'yan uwanka.
Ke baki san mami ba ne, kawai ki bari na lallaɓa ta ta tafi. Ni a nan zan zauna, ba inda za ni wallahi. Awa, ke baki san ta ba.
Umman shi kuma ya kamata ka nemi mata gida kusa da mu nan, kuma ka ba ta wani capital don ka san mutanen Lagos kamar mutanen Ghana suke, ba su su zama ba aiki. Shi kuma aboki zan tanye ka mu gyara shi.
A'a, sam ba zai yi ba. Babu da za a yi matata ta rinƙa shiga al'amarin ɗan tasha, kawai ni dai bar ni da shi.
A'a, ai kan ne mijina ne, ya kamata in tanye ka mu gyara shi.
Allah na gode maka da ka bani mata irin Fatima.
Allah na gode maka da ka bani miji Ahmad.
Lallai kin cancance ni. Kin seta min rayuwata, kin daidaita ni. Allah miki albarka.
Amin.
Mahaifiyarka na buƙatar likita, kuma ka gani likita ce, ina buƙatar na duba ta.
A'a, kamar ya ki duba ta? Ita ma kan nata ya fashe irin nawa ne koya?
Kanta bai fashe ba. Ina nufin ƙwaƙwalwarta.
Ƙwaƙwalwarta kamar ya?
Akwai motsuwa, kuma idan muka zauna muka bata magani, insha Allah muna tunanin za ta warke. Ka lallaɓi yayanka ya bari a duba mahaifiyarka kamar yadda mahaifiyarsa ma ni nake duba ta.
Kawai shikenan in ni bako ne sai a cuce ni nan da kurna 2000. Ban mai tare kwarkwara nan koko a daidaita sahu ko wani mai mashin ma, ga wani mai mashin can. Mai mashin ya zo ya ɗauke ni ma ya tai da ni.
Kaman baba wallahi. Baba!
Me haka? Me haka?
Papa, ça c'est un peu problème. Ah.
Kai, kaga ni ba arne ba ne. Ka daina yi man wannan yaren da bani ji. Kai man yaren da na koya maka tun kana jariri.
Ah, ça c'est en français, papa. Moi, tu parles français. Je connais pas.
Ka gani, ni ba wannan maganar da ke so kai mana ba. Mu je ka kai ni tasha in hau mota don ina da tafiya gabana.
Baba, saboda kai fa na zo ni dama. Mu je gida baba. Daman jiran ka nake yi.
Ni ba gida za ni ba.
Baba, ya kuma ka ce ba gida za ka je ba? Gaskiya abin nan naka baba bai ba. Daga tafiya ka dawo fa.
Ke kuma zan yi wata ba?
To baba, ina za ka je dan Allah?
Zan je Agadas wajen yan uwanka. Shin za ka zo kai ni tasha ko ba za ka zo kai ni ba?
Ƙawata.
Ni da na je neman sitiyari ɗaya, sai gashi na samo sitiyari biyu a gida.
To ke banda abinki, ta ya kike tunanin murza sitiyari biyu a lokaci ɗaya, 'yar uwa?
Ta yadda zan zama wa Fatima kadangaren bakin tulu mana. Wasan zai yi kyau. Idan har waccan bazar mahaukaciyar Tala ta sami gindin zama a gidan, to za ta cika min muradina na cikin gidan. Shi kuma aboki zai cika min na waje.
Fatake, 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 fatake.
Na ce za ka kai ni tasha in hau mota ko ba za ka kai ni ba?
Baba, ba wai na ƙin kai ka tasha ba ne ba ka hau mota. Wallahi baba, kaga yanzu ka duba ƙasan nan fa na tako tattaki ne fa na zo saboda kai. Domin mu haɗu mu zauna mu tattauna ni da kai. To kuma gashi yanzu kaga auren Ahmad ɗin nan ma da aka tura ka je ka wakilci auren nan. Na ji labarin an ce ko wajen auren ma baka ce ba baba. To gashi yanzu ka dawo. Eh, ya kamata mu haɗu da kai a matsayin mu na yaranka mu zauna mu tattauna, kuma yanzu ka ƙara cewa baba za ka zubar da mu ka tafi.
Zan ma zubar da ku. To ita mahaifiyar taka, uwar taka da ta ɗauke ka kuka gudu kuka tai kuka zubar da ni, ni waye muku magana?
Ai ba guduwa ta yi ta barka ba baba.
Shin za ka kai ni tasha in hau mota ko ba za ka kai ni ba? In za ka kai ni ka kai ni, in ba kai ni zan buɗe in ma sauka duk wani. Duk in ma faɗi duk in gugurci.
Ya haƙuri, zan kai ka.
Kai Hamidu, wannan sunan naka na aboki aboki da ake ta kiran ka nan ya kamata ka canza shi.
Ni ma ba na so.
Sannan kuma yanayinka ya kamata ka ɗan samu nutsuwa ka daidaita kanka, tunda ka ce harkar fim kake so ka yi. Akwai abokina da yake harkar, zan haɗa ka da shi sai ya koya maka yadda ake yi. Ke kuma Anti Tala, za ki yi haƙuri da koma Lagos nan. Za ki ci gaba da zama da mu a nan har tsawon wata ɗaya mu ga yanayin yadda zai kasance.
To ta ya za a yi in rinka ganin Alhaji Tanko kuma?
Jumana da Allah ke tsumana. Awa. Isa yake haka ne.
Ba damuwa. Idan muka ga yanayin kamun ludayin abubuwan, zan baki jari ki ci gaba da sana'a domin ki riƙe kanki da kanki.
Godiya muke Alhaji, an gode sosai.
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Eh, muna godiya mama. Eh.
Mun gode fa.
A'a.
Na gode, na gode, na gode.
Mama ki nutsu mana da Allah.
Fatake, fatake, fatake.
Kaga Aliko, ka cire matsalar baba daga zuciyarka. Saboda idan muka ci za mu yi kuskuren dawo da jiyansu yau ɗinmu, to za mu kasance cikin matsala kuma ba za mu aikata komai ba.
Haba Ahmad, yanzu a ce na zo gari baba ya ce ba shi da lokaci na, kawai ya ce in ɗauke shi in kai shi tasha, wai shi zai je ga ƙanwata. To ƙanwata ta fi ni ne?
Aliko, har yanzu baka san waye baba ba. Ai babu wani zancen ƙanwarka, kawai wata ajandar ce da shi. In ba ka ba, a ina baba yake zuwa duba 'ya'ya? A ba ka buƙatar dogon tunani. Dawo hankalinka kan maganar Sa'ada. Ka ce kana son ta ko?
Za ka taimaka min kenan, za ka ɗaure min gindi.
Salamu alaikum. Da fatan dai ban makara ba, tattaunawa ta nisa ko?
Ina tattaunawa ta yi nisa. Ai na zo ne ina da jarumai jaje game da wannan late kuma da ya zo ya gwab da yariyar nan Fatima. Wannan ita yariya mummuna kawai mai kama da hulanin daji. Gaskiya nake gaya maka. Na rashi da Allah, da ni ne aka bar mini gado irin haka. Eh, da mata biyu zan aura gaba ɗaya. Yanzu haka ina maganan nan sabon bakwai zan yi aure.
Kaga ga takarda ka sign alƙawari da kuka yi da baba na cikin kudinka, ka sign in send maka.
Ya ce ba baby na, baby na ga ta kyakkyawa mai tsayi. Kuma ka sani ne da kaɗan na girme ta. Wallahi da kaɗan.
Bashi. Kai dai ka sign. Account ɗinka kenan ko?
Eh.
To sign sai turo maka.
Ka tura mana.
Ka sign sai send maka.
Ka tura.
Ka sign. Ka sign.
Shi ke da ya shigo, ya shigo, gashi, gashi, gashi. Na gode. Kai, Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan abokina jakada. Allah ya ramshe shi. Allah ya sa ya huta.
Amin.
Gwadabe, ko za mu tafi tare ne?
A'a, ina nan za mu haɗu gida.
To shi kenan, sai an jima, na sallame ku.
Yallaɓai Jarmai, lahan na so na ɗan yi latti. Ka san lamarin kuɗi. Akwai gonar mu ta gado a Najeriya da na karyar da ba a turo min kuɗin da wuri ba, to yanzu na ce tun da an turo bara na zo kai ma na turo.
A'a, Gwadabe. An tura ni komai. Menene da Mumini ke yi da kai baka sani ba? Shi yanzu za ka zo ka min daɗin baki. Ah, kaga, an ba ku 3 months ku pack, za mu saka cikin shop.
Fatake, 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 fatake.
Haba Alhaji Tanko, yanzu dai ka ce Aliyu yana sona. Anya ba da na ƙirji kuke so ku mun ba? Shi yasa ka mun haka?
Wallahi da gaske nake, dokta. Saboda ke ya kasa tafiya ba. Ki daure ki bashi dama, dokta.
Yanzu dai ba wannan maganar nake so mi ba tukuna, maganar masoyiyarka.
Wacce kuma, dokta? Kada fa ki jaza min rigima.
Wacce ta so ta fasa min kai mana.
A'a, mance da wannan matar. Ai ta samu matsala, kamar magani take so.
Haka ne, ai ka san cewa da ni likita ce, shi yasa ma na yi maka magana.
Ok, ke ma kin gano ciwon ko?
Kuma kai ne kake da magani ba? Am kana ji? Ba na minti 30 zan kirawo ka, zan ɗaga wani call insha Allah. Yanzu dai kin tabbatar cewa masoyinki ba saurayina ba ne ko?
Ai ko na tabbatar, uwar ɗaki na. Ai ni daɗin da ma na ji ko da kika samu muryar sanaji, wallahi na huce gaba ɗaya.
Kin yarda cewar zan dawo miki da soyayyarki idan har kika min abin da yasa na gayyace ki na?
Ai ko ma me kike so zan yi miki shi in dai har za ki haɗa da masoyina. An gama, an gama.
So nake ki sa ma Hajiya gishiri a cikin abincinta da Fatima za ta dafa.
Dakta kenan, in saka mata gishiri. Ai gishiri ya zama kishin da na kakanninmu. Ai wannan tsohon yayi ne.
Shi nake so na dawo da shi, saboda shi kaɗai ne zai bani damar dawowa cikin gidan na kula da Hajiya. Kin ga, ke ma kin samu sauƙi, sai ki bar mun komai a hannuna na ɗora daga inda na tsaya.
To ta yaya?
Kin san dai Hajiya ba ta da lafiya.
Eh.
Tana da hawan jini. Muddin aka sa mata wannan gishirin a cikin abinci, jikinta zai rikice. Kin ga dole zan dawo na kula da lafiyarta ko?
Haka ne.
Tala, na shiga ran Ahmad ne ta kula da lafiyar Hajiya. To ina so in dawo da wannan kimar ta wannan abin da idan har kika sa mata, to zan dawo.
Ai duk abin da kike so zan yi miki. Ko kashe ta kike so na yi, in dai ni ce to zan yi, muddin wannan koɗaɗɗiyar 'yar Ghana za ta bar gidan, ke ki shigo gidan ki kafa mulkinki da sarautarki. An gama, dakta, ga ɗaki na.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba.
Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata.
Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare.
Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri.
Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye.
Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji.
Shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki.
A jihar Lagos za ku same mu a Aja General.
A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin.
Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri.
Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake.